Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To alhamdulillahi dai tun a jiya mun fara jin inda labarin ita wannan baiwar Allah, wato labarin nata ya ƙunsa, kuma labari ne wanda za mu iya cewa labari kamar a mafarki kuma a zahiri, domin dai tun farko ya fara ne daga na gane al'amarin kuma da za a ce ita kaɗai ce take iya gane cewar ga fa abin da yake damunta. Ta ci gaba da gaya mana cewar an kai ta makarantar kwana, kuma a can ɗin ma dai abin da ta ci gaba da gani kenan lokaci zuwa lokaci. A ƙarshe dai ta gaya mana cewar tun tana ƙaramar secondary school, wato jiniya, ta ce aka maida makarantun suka zama makarantun je ka ka dawo. Ta ce daga baya aka canja mata makaranta, wanda kuma ta ce al'amarin dai makarantar tun a nan ya tsaya. Ta ce an yi mata aure, wanda kuma auren ma fa da aka yi mata ta ci gaba da fuskantar irin wannan ƙalubale. Ta gaya mana cewar a lokacin da za ta yi haihuwa na uku, nan ma ta fuskanci ƙalubalen sanadiyar wani bawan Allah da ta gan shi kusa da ita. Ta ce har abin ya kai wato jini ya ɓalle mata, ta kuma kai kanta asibiti. Ta ce da ta je can ɗin sai ta ga kusan ba su damu da ita ba wannan ɓangare na karɓar haihuwa. Sai kuma daga baya ta ga wani bawan Allah namiji, shi ne wanda ya sa safa a hannu kamar dai shi ne zai karɓi haihuwar. Domin dai ta ce ta ga kamar ya je wajen wata shi ne zai karɓi haihuwarta. Wanda a nan ne ta ce ta je ta duba wato katinta na asibiti, ta tafi gida. Daga baya ta ce wannan bawan Allah mijinta ya dawo, ta kuma gaya masa. Ya ce kuma su tashi su tafi asibiti, ta ce ai sai dai a bari sai da safe. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan. Yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya, wato shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
Barka ka dai.
To mun tsaya a gurin da kika ce kin je asibiti kuma ga abin da ya faru, da kika dawo kuma kin gaya ma shi mai gidanki, kuma ya gaya miki cewar za a koma wannan asibiti zuwa gobe da safe. Ya aka ƙare?
Eh, ca'i za mu koma wani asibiti na nan kusa da mu, sai na ce masa ya bari sai da safe, yake cewa har a kai da safe, na ce eh za a kai da safe.
Haka.
To ba mu je ba a lokacin da gari waye na ga kamar jinin ya daina zuba, sai na ce masa na ji sauƙi, ba sai mun koma asibiti ba. Kin ji sauƙi? Na ce eh. To ashe abin canjawa sai ya canja idan a lokacin da safe jinin bai zuba ba, to da yamma ta yi haka na ji gabana ya yanke ya faɗi, sai na tafi banɗaki sai na ga jini ne yake zuba. To gashi na riga na gaya masa ga a lokacin ba waya.
Kuma ya tafi, shi ya tafi wajen aikinsa.
Ya tafi wajen aikinsa a lokacin kuma ba waya. Shikenan sai na ce sai dai kuma in ya kuma dawowa, da ya kuma dawowa shi ma daga wannan da yake yamma ce bai kuma zuba ba sai da safe. To sai na gane idan na ji gabana ya faɗi na san jini ne zai zuba. Jini idan na je zan hau fo saboda in tabbatar da meye da meye irin haka a ciki haka, saboda zan ringa jin haba yana fiffita haka. To sai na zan cika babban fo da safe.
Da jinin?
Da jinin, kuma da yamma ma zan cika.
To amma ke duk wannan abin da kike yi ba kina da iyaye ba?
Ina da iyaye amma ba a gari ɗaya ba ne ba.
Ok, inda ya kai ki daban ne, ba garin iyayenki ba ne.
An hau mota guda biyu duk da cewa duk dai a jiha ɗaya ne amma.
Sai an hau mota guda biyu wanda zai mai da ke gida.
Eh. To.
To maƙota fa?
Ni ban gaya wa kowa ba.
Haka.
Ba wanda na gaya wa halin da nake ciki. To sai shi da ya dawo na gaya masa ya ƙara zuba, ya ce to sai mu tafi asibiti. Da muka tafi asibiti su ma gaskiya ma'aikatan asibitin nan da muka je hankalinsu ya tashi lokacin da muka je asibiti na gaya musu Amma a lokacin hankalinsu bai tashi ba sai da suka gani da idonsu.
Suka ga halin da kike ciki.
Dan akwai wata tasa irin wadda a dai ɗakin haihuwa nake gagganin ta dai a irin ƙarƙashin gadon masu haihuwa za ka ganta. Da dare yayi na ji gabana ya faɗi haka, na ce a miƙo min ko aka miƙo min wannan tasar, dan ya zo ma ya taho da mahaifiyata. A Eh, tare muke a asibitin da ita.
Shi daga baya shi mai gidanki?
Ita ma a lokacin hankalinta ya tashi domin duk waiwai suka ji su ba su gani ba. Tasan na haka suka inda ka san an kwance famfo.
Haka suke jin jini yana zuba. Su ma ma'aikatan suka zo suka tsaitsaya, suka ringa cewa ko dai nishi nake. Na ce musu ni ba nishi nake ba, kawai haka yake zuba. Haka dai wannan ije i kira wannan, wannan ije i kira wannan. Suka ce to a je a yi scanning. Aka je aka yi min scanning, suka ce kuma komai lafiya, ba wata matsala.
Ba wata matsala.
Ba wata matsala, kuma ni ba inda ma yake min ciwo. Sai aka kai ni ɗakin haihuwa. A lokacin da aka kai ni ɗakin haihuwa.
Kuma kin ce cikin naki wata 8.
Wata 8 a lokacin. Dan a lokacin da suka yi scanning ɗin ma suka ce min sauran kwana 12 na haihu a lokacin.
To.
To a lokacin da suka kai ni ɗakin haihuwa dai haihuwa shiru shiru, sai dai ni ina ta kallon masu haihuwa suna haihuwa, kwana na 2 a ɗakin haihuwa ban haihu ba. Sai aka fitar da ni aka mai da ni wani ɗakin kamar hutu haka.
To.
To ina nan a nan ma kwana na 2 sai aka yi yajin aiki.
Yajin aiki a asibitin?
Yajin aiki. Eh, asibitoci duka suka yi yajin aiki.
To.
To muna nan dai a asibiti ba abin da ake yi. Ba abin da ake, kawai sai dai ana dai zuwa ana ɗan bani ƙwayoyi haka ne kuma bana sha. In aka bani haka sai in ƙunshe su, sai in zuba su haka a bayan gado.
Me yasa ba kya sha?
Kawai ni ca ne ni ba zan sha magani in zo in mutu ina bacci, kawai gara na mutu ido na biyu ba sai na yi bacci.
Ok, ke kina ganin kamar maganin na bacci ne?
Ina ganin eh, ina ganin kamar maganin bacci ne. To a lokacin dai sai da aka zo shara sai aka ga magani, aka ce ai ba shan magani nake ba, lallai a ringa tsayawa a kula a ringa bani. To in aka bani na sa a bakina zan karɓi ruwa in sha kuma maganin yana nan a bakina.
To.
To haka dai kwana huɗun nan da na yi a asibitin kawai na ce da babanmu ni fa na san ma kawai mutuwa zan. Mu tattara ina mu ina mu kawai mu faki mutanen nan mu gudu tunda ba aiki, to me zan zauna. Sai muka samu muka fiffita, aka fiffitar da kaya muka yi tafiyar mu.
Kuka gudun da ke da mahaifiyar taki, kuma ta biye miki kuka gudun?
Muka gudu, eh. To ai ita a lokacin ma gaba ɗaya ma ta fi ni shiga ruɗani, sai ma abin da na ce mata ma, saboda ita irin mutanen nan ne masu fargaba. Shi kenan sai na ce sai muka tafi gida. Muna tafiya gida dai haka dai jini ya ci gaba da zuba. Kullum ƙa'ida zan cika fo da safe kuma zan cika fo da yamma.
Haka.
Shi kenan daga nan kuma sai ya koma kaɗan kaɗan ma sai ya daina zuba. Har ma ta tafi gida na warke tas. Kwanan ta 2 da tafiya sai kuma jini ya ƙara dawowa.
To.
Yana ƙara dawowa, to kashe gari kuma da safe sai na haihu. Kuma na haihu,
Lokacin tana gidan an dawo ta dawo?
a'a, sai da na haihu aka je aka taho da ita.
To.
Bayan na haihu kuma sai dama sai da aka kira wata ma'aikaciya ta zo ta karɓi haihuwa.
A gida kenan kika haihu?
A gida na haihu. Tunda ta ƙarshe ta biyar.
Haihuwa na nawa kika ce? Ta biyar kenan, ‘ya'yanki biyar.
Eh, shikenan to sai da ta zo ta karɓi haihuwa sai ta ce min to kada a ce za a gaggawar ɗaga ni, a ce za a yi min wanka zan iya samun matsala a
Ita wannan ma'aikaciyar asibitin ta faɗa?
Eh, to dama an bar min ƙanwata, daga ni sai ita. Sai wata maƙociyarmu ta shigo, tana shigowa irin sai ta ce gaskiya ya kamata ki je ko ya ki ɗan ɗaure jikinki. Na ce to ai an ce kan in fita. Ta ce ai ba yanzu ba ne, ai kin ga kin yi wajen awa guda, ya kamata bari ina da ruwan zafi bari in ɗauko miki ki je ki wanka. To shikenan ta je ta ɗauko min ruwa, sai suka rirriƙe ni da ita da ƙanwata suka tafi da ni banɗaki. Na san dai na ɗaga ƙafa kafin ta zo, maƙociyata da kuma ƙanwata, kuma ƙanwata ma a lokacin ƙarama ce.
Ita mahaifiyar taki kenan? To, to, to.
Suka yi min kama kama suka tafi da ni. Na san dai na ɗaga ƙafata zan shiga banɗaki har na yi addu'ar shiga banɗaki. To daga nan ban ƙara sanin me ya faru ba. Kawai sai na ga har ƴan uwana sun zazzo, irin sun zo duba ni sun ji bani da lafiya ba ma su san na haihu ba. Na ga na farka na ga kowa ana ta kuka, na ce me ya faru kuke kuka? Kawai dai sai na ga suna ta kallon kallo, haka dai aka ɗauke ni aka kai ni banɗaki aka yi min wanka aka fito da ni. To daga nan dai na ci gaba da ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai ko da yaushe. To shi ma wani abu da ba zan manta ba har yanzu kuma abin in na tuna ma yana ma bani mamaki.
To.
Kawai ina zaune da ni da babanmu ta zubo min abinci, ni da kaina yarana irin kar su fita yara na zaunar da su na kunna musu TV, ni ma na zauna ga abinci a gabana. Zan ci abincin nan. Kawai daga nan me ya faru me ya faru? Kawai sai na ga irin bana ganin kowa kuma ba ma na jin maganar kowa, ban ma san a inda nake ba. Kawai sai dai na ji ana ta tambaya ta, kin san wance ta mutu? Sai na ce na san ta mutu. Kin san ni ban sani ba kawai.
Su wa suke gaya miki? Ko a cikin magana ake gaya miki?
Eh, kawai tambaya ta ake ina faɗa. Ana ta lissafo min ƴan uwana, dangin mahaifina da na mahaifiyata, na ce sun mutu. Sai wata mata aka nuno min ita, kin san wannan? Sai na ce ban san ta ba. Sai aka ce to wannan kakarki ce wadda ta haifi mahaifiyarki, amma kuma ni tun ma kan in haifan ta mutu. To kuma sai na ga na dawo normal.
A take?
Eh, sai na ga ga abincin da aka ajiye min a gabana kuma na ga ga babanmu a kusa da ni a zaune. Shine abin da yake ban mamaki, to ita bata ga me nake yi ba.
Bata san me yake faruwa ba ne ko ban san dai me yake, kuma ni ban mata magana saboda ita tsoro ne da ita. Kawai dai na tambaye ta, na ce mata na yi bacci ne, sai ta ce mini a'a biki bacci ba, me kika gani? Sai na ce mata ba komai. Shikenan na bar zancen, har yau ban ce mata ba. To shikenan bayan nan sai shi mai gidana sai ya ce zai kai ni gida irin a yi min magani haka.
Lokacin wataƙila tunda ya ga matsaloli sun ƙi ci sun ƙi cinyewa.
Eh, matsaloli sun yawa. To bayan na tafi gida, ina dai zaune a gida haka.
Ana miki maganin a lokacin?
Eh, ana yin magani a lokacin. To bayan nan sai aka rabu. To bayan an rabu kuma ina dai rayuwa haka, ina zaune a gida dai, to sai na ga ka san shi zaman gida yana da matsala.
Haka.
Komai gatan macen aka ce tana zaman gida, gaskiya akwai matsaloli wanda take fuskanta. To ni kuma a lokacin irin, to a lokacin ni mahaifiyata ma gaskiya ta ma bar gidan.
Ba ta gidan?
Ba ta gidan. Shikenan kawai to ina zaune ina yin rayuwa haka ba mahaifiyata a gidan. Sai ni kaɗai, sai dai sauran 'yan uwa da dai irin mutanen gida haka. To matsaloli yau wannan matsala, gobe wannan matsala, ka san dai yanda abin yake. To shikenan sai na ga to me zai hana in ringa ɗagawa, tunda ni ya kasance gashi a lokacin wannan zai zo aure bai yiwu ba. Wannan zai zo aure bai yiwu ba. Kawai na ga dai tunda abun nan ma haka ne, auren nan ba yiwuwa zai ba, kawai in nemi aiki, tunda na ga mutane wanda ma ya fi ka gata gashi nan ma za ka ga yana tafiya aikin nan. Na ce kawai in nemi aiki in tafi. Kawai sai na sa aka neman min gidan aiki. To.
Gidan aiki a nan kusa da ku kenan?
Eh, a nan kusa da mu. Shikenan sai na tafi gidan aiki na zama ne. To gaskiya gidan dai da nake aikin, gidan da na fara yin aiki, gaskiya mutanen kirki ne, ni ba wata matsala a gidan nan. Kawai dai irin yanayi na dai dan ina zaune a gidan, to ni kuma ina da wata irin ɗabi'a, irin wani lokaci zan ga mutum na san shi ya san ni sarai, amma kuma kawai zan ji ni ba dole ma sai na yi wa mutum magana ba. Kawai zan ji ko ina son wa mutum magana sai in ji kamar ma na gaji haka. Ni ba zan iya wani magana ba. To sai a ringa ganin mutum kamar yana da wani wulaƙanci ko ɗaukar kai.
Haka.
Shi kuma mutum ba a san ya rayuwarsa take ba. To shikenan, to gaskiya ko a gidan aikin ni haka nake, tunda ka san an ce shi hali abokin tafiya.
Haka.
Duk inda kake halinka dole ina biye da kai.
Shiru shiru dai.
Eh, shiru shiru.
Da shariya.
Da shariya haka ne. To ina yin aiki na dai a nan gidan, wasu sun shigo irin Allah ya nufe ni mu gaggaisa, ko kuma su wance kaza kaza, irin dai a gaggaisa, za a yi hira, wasa da dariya wani lokacin, wani lokacin kuma in irin fushi na ya tashi zan ta fushi ko ba a yi min wani abu ba. Kawai ba wani wanda ni zan yi mu'amala da shi, kawai abu harkar gabana nake. To ran nan katsam sai na ji ma ni na gaji da zaman nan, kawai zan koma gida. Suka yi
Daga wajen aikin, to a gidan aikin kike kwana kenan?
A nan nake zama da komai, har da kayana ma wasu na ɗiba na tafi da su. Kawai sai na ce musu ni zan tafi da gida, me aka miki? Na ce ba wani abu. To shikenan.
Ba kuɗi suke biyan ki ba?
Kuɗi suke biya na. Shikenan, kuɗin ki nawa yanzu, ki bari wata ya ƙare. Na ce ai ni yau zan tafi. To a lokacin sati 2 kaga an samu kamar rabin wata, sai suka bani na rabin wata.
To.
Sai na A'a, na yi shekara a gida.
Ba ma ki daɗe ba kenan? Okay, to.
Na yi shekara.
Eh.
Kawai sai na tafi. Da na tafi sati 1, sati 2, sai matar gidan ta kirawo ni. Wance ito shikenan har yau biki huce ba, ko fushi aka yi miki ki dawo? Na ce ni wallahi ba abin da aka yi, amma dai gaskiya kawai dai ba zan dawo ba, ni ba abin da kuka yi min.
Ko ba abin da aka yi miki?
Ba abin da aka yi min, kawai dai zan ringa zuwa ana gaisawa. Suka ce to shikenan. Amma ita a lokacin gaskiya ma matar gidan nan kamar ta fuskanci ma ina da matsala ita.
Ita matar gidan?
Eh, ita matar gidan ta ɗan fuskanci ina da matsala.
Amma dai bata taɓa furta miki ba?
Bata taɓa furta min ba, sai dai a lokacin da take ce min har yau iskokan naki ba su sake ki ba, ki dawo, ko wani abu laifi aka miki biki huce ba, iskokan ba su sake ki ba. Ni kuma ban taɓa yin ma wani abin iskokai ba a lokacin, ma ban fara yin ma ni wani irin abu da za a gani a ce wannan iskokai ne ba.
A gidan?
A gidan ko a ina ma.
Eh, a baya ba kin ce kin yi ba? A makaranta, lokacin makaranta da kuma gidan?
Gane gane ne, ba wai wani irin abu da
Oh, to na gane.
Babu, eh, ban yi wani. Shikenan sai na ce mata a'a ba zan dawo ba. To ina zaune a gida, ina zaune a gida haka, to a lokacin ma mahaifinmu ma yana kwance ba shi da lafiya. To sai na ga dai zama yau gobe zama rigingimu dai, ka san dai yanda rayuwa take.
Haka.
Musamman ga mai zaman gida. Shikenan sai na kuma ganin, sai na tunani na ce gaskiya ya kamata na haƙura da zaman gida kawai. In ringa yin aiki kawai, in na gaji da yin aiki na zo na ɗan huta, ko kuma ina ɗan zuwa dai ana gaisawa a gida.
A gida.
Yadda kowacce take zuwa daga ɗakin mijinta a zo a gaggaisa, kaga ana nan nan da ita.
Shi lokacin mahaifin naku yana da wata matar?
Eh, yana da wata matar da yaranta.
Amma kin ce mahaifiyarki ta bar gidan?
Ta bar gidan. To shikenan Sai in zo, idan na zo, tun da dai an san tafiya zan, zaka ga dai haba haba dai komai dai za a ringa yin. In wani abu za a yi, zan zo yadda kowacce za ta zo a yi a watse, ni ma in tafiya ta gidan aiki. Amma inda ma na ɗan manta daga baya da sai na tashi gidan 'yan uwa haka in koma nan ina zaune. In na gaji da zama a nan in koma nan, sai na ga ne tunani na ce kai kowacce dukkansu 'ya'yansu suna ɗakin mijinsu, ba su zo sun takura musu ba. Ni kuma ba zai yiwu in ringa zuwa ina takura musu ba.
Haka.
Kawai shi ya sa ma na haƙura ma da ko ina na koma rayuwar gidan aiki. Shikenan sai aka kuma samo min wani gidan aiki.
Kin bar can?
Na bar can.
Ba tare kuma da sun miki laifi ba?
Ba abin da suka yi min, aka samo min wani gidan aiki. Shi kuma irin matar babba ce gaskiya.
To.
To da aka samo min ina shi ma na zama ne.
Babba a jiki ko a wajen aiki?
Babba a shekaru. Babba a shekaru.
To.
Eh, dan ba mata da isasshiyar lafiya gaskiya. To shikenan sai aka samo min aiki a gidanta. Aka kai ni shi ma zama ne, muka ne sallama muka gaggaisa. To yanzu aiki ne na zama ta lalle. Na ce mata to yanzu meye aikin da za a yi? Sai take ce min kin gani yanda nake ba ni da lafiya, don haka komai ki kaddara kamar matar gida ce ke, komai ke ce me yi.
Ta ce miki?
Eh, ta ce min. Na ce mata to shikenan za ki zauna? Na ce ito ai shi zama hali ike yi. Za ta iya wata ga za ki iya zama da ni, ko ina son zama da ke kai ko bana son zama da ke, in kina son zama da ni in na ga kina da halin kirki zan iya zama.
Duk dai kika kora mata bayani?
Eh, duk dai na kora mata bayani. Eh, na ce mata kuma ko in ba ni da halin kirki ko ina son zama kin ga ke ba za ki zauna da ni ba. Amma ni zama na zo yi. Ce to shikenan. Na zauna aka ci gaba da aiki dai, ana yin aiki ana yin aiki. To akwai wani ɗanta. Shi kuma ɗan irin yana da matsala haka.
Haka.
Dan gaskiya ma aka ce in aka kawo mai aiki gidan nan ta daɗe tayi wata 3.
Me yasa?
Saboda shi irin ba shi da mutunci.
Irin mara kirki ne.
Mara kirki ne, in ya ga yarinya ce irin zai ringa neman ta da lalata. In babba ce zai mata rashin mutunci. To dan an ce har da yarinyar da ya jefo ta daga bene ta karye.
Shi yaron?
Shi yaron. To shikenan kuma ba ma ɗanta ba ne. Riƙonsa take yi.
Jika ne wataƙila?
A'a, ɗan dai ƴan uwanta ne, ban san dai take riƙon shi tun yana ƙarami har ya girma.
Haka.
Shikenan to ni kuma muna gaisawa dai a lokacin ta mutunci, ina ganin kirkinsa da mutuncinsa da Eh.
Yana miki kirki?
Shikenan muna zama na mutunta juna, katsam ran nan sai na ga ina gaishe shi yana wani ɗan shashsharewa. Ni bana ganin cewa dan a lokacin na girme shi. Bana nuna cewa wai ni na girme shi ko me, tunda kuna zaman lafiya da mutum ko ka haife shi dan ka ce mai ina kwana ka gaishe shi ai ba wani matsala ba ne.
Kuma musamman kana ganin gidansu kake.
Eh, to shikenan muke na ga dai ina ɗan shashshare min haka, bana nuna dai na san abin da yake, sai in rabu da shi. Ran nan dai daga na ga abin ya ta'azzara na ce ba zaman sa nake ba, ni ma na daina masa magana. Duk baƙi waɗanda suka shigo wallahi in suka shigo za su ce gaskiya wance kin yi mai aiki. Kar ki bari wannan yarinyar ta kuma barin gidan nan. Kaza da kaza da kaza, yarinyar nan tana da hankali, ga ta alamar ta za ta yi haƙuri dai haka.
Haka.
Eh, ita ma kuma Allah ya haɗa jinata, dan ni har yanzu a gaskiya a duk gidan aikin da na yi har yanzu ba matar da nake jin ina ƙaunarta a zuciyata sama da wannan matar.
Kamar ita.
Eh.
Tana miki kirki?
Tana min kirki, duk da dai cewa irin da ƴan uwanta da kuma irin da yake tana ɗan raɓuwa da sarauta haka da irin dai ka san basa rabo da mutane da nasu da ba nasu ba haka. Za a ringa cewa sai kin yi haƙuri Hajiya tana da faɗa kaza kaza kaza. To ni ba ta yi min ba gaskiya.
Saboda wataƙila jininku ya haɗu.
Maybe ko jininmu ya haɗu ko kuma ka san wani ai shi ike janyowa ake masa abu. To ni kawai in zan yi aiki na san aiki na in gari ya waye, saboda ni daman ko sanda nake gidana ni kawai in gari ya waye na san komai sanda zan yi abina, bana tsaya jiran komai. Sai na gama aiki na, ko da zan zauna in huta zan gama aiki. To zan tashi gari i waye komai in yi in kammala in tambaye ta saura me ya rage, duk abin da za a yi dai za ta yi min bayani.
Haka.
Komai ni nake yi. To sai muka fara takun saƙa da shi.
Da shi wannan ɗin?
Da shi wannan. Ya fara yi min, ya ringa yin min da magana haka dai bana masa magana, ya ɗan ringa min habaice habaice kaza da kaza bana kula shi. Ita kuma ta san, ita ma ta san da ni yake, amma bata cewa da ke yake, bata masa faɗa dai, bata cewa wani abu. Shikenan ranan nan dai tura ta kai bango da shi, sai ya fara irin zai harhaɗa ni da ita. Ice na cika magi a abinci, ice yau kaza, ice kaza yayi yawa, ta ice kaza wani abin ta yadda wani
Kuma dama a gidan daga ke sai shi sai ita?
Eh, akwai wasu daban, amma kawai dai an sa su ne irin su ɗan dinga, saboda gidan ita kaɗai ne aka ce ta ringa jin motsin mutane.
Babban gida ne.
Eh. Shikenan tunda irin 'ya'yanta duk ba ma wasu, akwai waɗanda suke a waje, akwai waɗanda suke a Eh, akwai waɗanda kuma suke a Abuja irin su Kaduna du.
ƙasar waje.
To shikenan sai irin ita dai abu bana kula shi. To ranan nan kawai na je ina ɗiban ruwa, irin tankin ƙasan nan ne za a sa guga a ɗibo ruwa.
Kawai ya zo ya aje bokiti, ashe shi a nufinsa in zuba masa ruwa. Ni kuma na ga ko da ya gaya min ba zan zuba ba tunda ba mutunci ba, kuma shi ya ajiye ni ba, ba shi nake wa aiki ba. Kawai sai na ebi ruwa na tafi, ina zuwa to wannan yarinyar da ya karya ta zo. Irin ta zo gaida ita, tan ya karya ta ne tana budurwa, an mata aure ta haihu, ta zo gaida ita. Shikenan sai yake gaya mata yarinyar nan dan wulaƙanci. Na zo na ajiye bokiti ma, yake gaya wa waccan.
Yake gaya mawa? Ita wannan yarinyar da ta zo wanda ya taɓa mata a baya.
Eh, eh, ba za ma ta zuba min ruwa ba don wulaƙanci, don ta samu ana taimakon ta, ta zo ta ci ta ƙoshi kaza da kaza. Ina kawo kai na ji na ajiye bokiti, na ce masa kai wane, na ce ka kiyaye ni. Na ce siffa da kake gani fa ba hali ba ce. Na ce ka kiyaye ni. Ni da kake gani, na ce ina da haƙuri, amma in ka kai ni bango, na ce ba ni nima fa da mutunci da kake gani. Saboda haka kai har ka kanta ba kai nake wa aiki ba, kuma ba dan kai na zo ba. Shikenan sai ita tafi ije ike kuma gaya wa an yi wata baƙuwa ike gaya mata.
Amma duk wannan ita Hajiya ta san abin yana faruwa a wannan lokacin?
A wannan lokacin bata sani ba tunda ita ai eh ba a gabanta ba ne ba.
Eh. Tunda ba a gabanta yake faɗa ba.
Shikenan sai na je ina ta cewa ai ni yarinya ce dan an yi min auren wuri na haihu nake ganin kaman kanmu ɗaya da kowa, wanda a lokacin kawai tunda a lokacin ba wanda ɗin zai gani ya ce wai an min aure ɗin a lokacin. To amma kuma a lokacin ɗin da yake abin ni na riga na san na girme shi.
Haka.
Eh, amma na rabu da shi haka, nace auren wuri ma nace samun dama ne kuma hali ne. Nace kai namiji, ni mace ce, Allah ya bani miji aka yi min aure da wuri. Nace kai ga ka namiji ne da yake baka da hali ma ka rasa mata aure. Ni ma na gaya masa. Nace kuma kar ka kuskura ka zage ni saboda ni ba sa'arka ba ce. Irin da yana ta gaggaya min maganganu, sai na je na samu wannan baƙuwar nace mata ki masa magana ya fita daga harkata. Ba zamansa nake ba, ba shi na zo ba. Nace kuma ita kanta wadda na zo nake yi wa aiki. Nace inda a ce dan kuɗin da take bani ne ba zan zauna in mata aiki ba. Nace kawai ina duba tsufanta saboda shi tsoho duk inda yake abin tausayi ne komai gatansa.
Haka.
Nace sannan ba ta da lafiya ina jin tausayinta. Kawai ina zaune ita ne dan Allah ina taimaka mata ba wai dan abin da take bani ba. Sannan kuma ita bata ɓata min ba. Nace sai shi. Nace to mu zuba da ni da shi. Shikenan irin dai kaɗan.
Ita me ta ce miki yarinyar?
Ita matar ba mata ce, sai ta yi mana sulhu da shi ta ce in rabu da shi, shi ma.
Eh. Kuma bata gaya miki ai ita ma ita ce wacce a baya ga abin da ya mata ba?
Oh waccan ai daman ta gaya min tun kafin lokacin, ita ma ta gaya min.
To, to, okay, wata ce daban.
Eh, wata ce daban yake gayawa a gidan ita ma.
Na mun fahimta.
Eh, to shikenan sai wannan ya wuce, sai ya hau ije ike ta gaggaya mata wani abin da ni ban san me ya gaya mata ba, na hau na ji yana faffaɗa.
Ita Hajiyar.
Eh, Hajiya, nace mata Hajiya, nace ko ni kowa ne. Nace a gidan nan na tabbata ranar da nake miki bayi miki. Saboda haka nace ni ina zaune na kuma maimaita maganar da nake faɗa, nace ba dan kuɗin da kike bani nake zaune da ke ba, dan Allah nake zaune da ke saboda ina tausaya miki. Nace amma idan da akwai matsala zai ringa yi min abin da ya ga dama, nace ni zan iya tafiya. Ta ce a ba inda zaki, shi ba zai isa ya kore ki ba, ke ma baki isa ki kore shi ba, ba wanda zai kori wani.
Ta ce miki.
Ta ce min eh. Shikenan sai da ta ga ya tafi ta ce ai ba wani abu ne isa ike jin haushin ki ba, saboda ya ga ko da yaushe kika shigo ina so zai shiga i cuce ni a ɗaki, tunda ya mata ƴan ɗauke ɗauke zai tarar kina falo, ya san komai ya ɗauko za ki gani kuma za ki faɗa. Shi isa ike so i kore ki, to ba inda za ki, ita take faɗa.
Ita take faɗa?
Ba inda za ki. Na ce mata to shikenan. Ta kai ta kawo dai da ni da shi rigima ba sauƙi, wata ran dai na wari rana ni ma ne masa kalar rashin mutunci irin wanda ni ma zan ƙwaci kaina a wajensa. Ya fita daga harkata, ni kuma daga nan ni ma na shiga yi masa nawa, sai da ta kai ta kawo ko ya gani zai hawo komawa yake in zai shigo.
Ɓoyewa ya ɓuya.
Ko ya yake i ni ma na takura masa a gidan nan. Daga baya dai na nuna masa ni ma ba ni da sauƙi, shikenan muka dawo muka daidaita kuma da shi.
Da shi ɗin?
Eh, muka zauna lafiya. Ita ma muna nan muna zazzaune muna zazzaune, to muna zuwa irin gidan 'ya'yanta. To idan muka je sai surukarta ta nuna dan Allah idan na je a batta ita ta samu wata a banni a wajenta.
To, a can wajen surukarta.
Eh, a wajen surukarta ta ce ita a'a. Muka dawo, to daga ƙarshe dai sai surukarta dai ta tsaya kai da fata dai ta ce in koma wajenta a can Abuja. Na a can Abuja, eh.
A can Abuja.
Na koma can, ita kuma ta samu wata mai aiki. To ita kuma ita ma tana da wata irin ɗabi'a, ita ma sai kawai ta kama gaba da kai baka yi mata laifi.
Yanzu dai kin ga aƙalla kenan duk da inda kika koma ɗin nan za mu ce kin yi uku kenan gidan aiki.
Eh, eh, shikenan.
Eh.
Muna zaune da ita, ita surukata da na koma gidanta tana min halin kirki haka. Don ko me haka irin ko unguwa za ta ce da ni za ta je, tunda ita ma tana da wata mai aikin. Komai za ta ce wance, komai wance, komai wance. To daga baya kafin ma ni wata ta fara yi wa. Sai ta ringa gaba da ita, ta ringa gaba da ita.
Ba ke kaɗai ba ce a gidan mai aiki?
Ba ni kaɗai ba ce, i.
To mu tsaya kan nakin tukuna.
To shikenan sai ta ringa gaba da ni. To da na ga irin haka zaman mu da ita ya ƙi daɗi.
To na tattara kayana na tafi, ban mata sallama ba, ban ma tsaya ma karɓar kuɗina ba, ne tafiyata.